Daga cikin abin da zai taimaka mana, yawaita istighfari, tuba ga Allah, tunawa, ka dinga tunawa akan me zaka mutu. Ka san zaka mutu, ka yadda ko baka yadda ba dai ka san zaka mutu, amma ka tuna akan me zaka mutu. Shin zaka mutu akan kalmar shahada ne? Shin zaka mutu a cikin bacci ne? Shin zaka mutu akan sabon Allah ne? Zaka mutu a kasuwa ne? Zaka mutu a hotel ne? Zaka mutu a masallaci ne? Ko ina ana mutuwa. Kana tukin mota ne zaka mutu? Ana mutuwa. Ba halin da mutum bai mutuwa. Ya faɗi babu. In dai an ce ya faɗi babu nan, to ba yadda za a iya zama akwai. Babun babu kenan. To wani yanayi zaka cika? Saboda haka mutum ya dinga roƙon Allah akan husnul khatima. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'o'insa a ƙarshen sallah yana neman Allah ya kare shi daga fitinar mutuwa. A rayuwa haka yana neman Allah ya bashi tabbata akan addini. To ya gamu a fitintunu da suka kewaye mu da kowace irin hanya, komai mu fitina ne yau. Ashe wajibi ne mu yawaita istighfari da nadama da komawa ga Allah akan zunubanmu. Allah ya gafarta mana, Allah ya kyautata mana ƙarshen mu, ya sa kyakkyawar cikawa za mu samu mu yi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wayanda ba su da lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Wayanda suke cikin kuncin rayuwa, ya Allah ka yaye musu. Allah ka yaye mana kuncin rayuwa. Allah ka kawo mana saukin tsada. Allah ka ba mu lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Wayanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Duk wani jami'in tsaro da yana aiki don tsaron al'umma, Allah ka tsare shi. Allah ka sa masa albarka a rayuwa. Allah ka biya masa bukatunsa. Duk wanda ya ɗauki tada hankali ne jarinsa, Allah shi maka tayar da hankalinsa. Allah kar ka ba shi nasara. Allah kar ka sa mishi albarka a rayuwa. Allah ka bakanta masa rai a cikin iyalansa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم ألف كلمة الأمة على الحق يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم اجعل آخر ما نخرج به من الدنيا وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي الكبير يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.